Yanzu yanzu muke samun labarin cewa ma'aikata sun kama Ɗan Bello bayan ya shigo Najeriya, amma ga gaskiyar zance daga bakin Ɗan Bello.
Dan Bello, kamar me ke faruwa ne? An ce an kama ka.
Eh to, da dai sauko dai haka mutane da wanda dai kana ganin su kasan hukumomi ne, ba tare da wannan ba dai suka zo suka karɓi passport dai da abubuwa dai, aka ce ga mota nan a shiga za a tafi. To sai Allah ya kawo barista bai ce ma kuma dai dan tuntuɓa sai muka ji ashe ba wai za mu ce kame ba ne. Eh, shi to aka dai dan dogon magana dai haka da turanci da wane ne da ɗan bayanai, kuma daga baya bayan kamar awa 1:30 haka aka ce to shikenan za mu iya tafiya. To abin da ke faru kenan.
To abin da ya faru din, kayi mamaki ko baka yi mamakin sa ba?
A Najeriya muke ba.
Me kenan?
A baka san cewa da ake a Najeriya muke ba.
Eh, shine to ai yanzu ta faru. Wato baka yi mamakin cewa sun tsare ka ba.
Ai har da kayan prison ɗina ma kawai a shirye.
To menene sakonka ga jama'a da suke ta nuna damuwa dai da fitar labarin nan cewa an kama Dan Bello?
A su kwantar da hankalinsu, alhamdulillah na lafiya kalau. Allah ya tara mana kwanciyar hankali kuma ya sa mu saita ƙasar mu zuwa ta akan hanya. Waɗanda ba su fahimci na aka dosa ba, Allah ya sa su fahimta insha Allah.
To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ke ci gaba da faruwa? Allah ya sa mu dace. Amma fa dama faɗan Bello ya faɗa da bakin sai yake cewa Najeriya ce fa, komai zai iya yiwuwa.